Zala sallama ce man mata wa huwa bari'un min al-kibri wal gululi sannan wal mai wadain. Duk wanda ya mutu amma a lokacin da ya mutu ya kuɓuta daga abubuwa guda uku. Na farko shine girman kai, na uku shine gululi. Gululi aka ce shine satar dukiyar ganima ko cin amana da shugabanni suke yi na dukiyoyin al'umma. Girman kai, gululi shine dukiya ta mu duka kaje ka sata. A nan ma malam sai ya ce as-sarqatu min al-ganima aw khiyanatul amana, satin dukiyar ganima ko kuma a baka wata amana ta wani office ko dai wata amana ka je ka ci wannan dukiyar. To kuma waddain da bashi. To duk wanda ya mutu yana mai kuɓuta daga girman kai da gululi da bashi, to wannan zai shiga aljanna. Hadisi ne sahihi daga Thauban wanda Imam Tirmidhi da kuma Imam Ibn Majah da wasu daga cikin malaman hadisi suka rawaito. Da Allah mun gane? Wata riwayar ya ce man faraqa ruh, man faraqa ruhul jasad wa huwa bari'un min thalath, duk wanda wato ruhinsa ya bar gangar jikinsa amma ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, to zai shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce min al-kibri wal gululi wad dayn, shine bashi, shine girman kai da kuma gululi. Shi gululi shine a sace dukiyar ganima ko kuma a baka amana ta gwamnati ka ci amana, sannan kuma da bashi. To muna roƙon Allah madauki sarki ya raba mu da bashi. Malam sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamat tawbatu 'ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahala. Kadai wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan tuba ne na waɗanda suka aikata mummunan aiki bi jahalatin, shine da jahilci. Malaman tafsiri suka ce, wanda daga cikin malaman tafsiri kamar yadda yake a cikin Ma'alimut Tanzil, Qatada yana cewa ajma ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala anna kullama usiya bihi Allah fa huwa jahala amdan kana am aw am lam yakun. Mana duk abin da aka saba ma Allah da shi, to wannan sunansa da jahilci. Wannan ko mutum yana sani ko baya sani. Wa kullu man asallaha fa huwa jahil, duk wanda ya saba ma Allah to jahili ne. Wasu malaman suka ce a'a, abin da aka yi da gangan shi ake kira jahilci. Wasu kuma suka ce a'a, wato daɗin duniya ya sa mutum ya saba ma Allah shi ake kira jahilci. To mana daidai wanda ya saba ma Allah, wato kaɗai Allah yana karɓar tuba, kaɗai tuba da Allah zai yana tabbata ne lilladina ya'maluna su'a bi jahala, ga waɗanda suka bautata wa Allah da jahilci, thumma yatubuna min qaribin, sannan nan take kuma sai su tuba, shine su tuba nan kusa. Mana buzza lokaci suna yi ba suna ganin sun saba Allah suka tuna sai su tuba. Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗannan su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki yake karɓar tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah maɗaukin sarki ya kasance aliman masani, hakiman mai hikima. Ma'ana abin da ake so shine lokacin da bawa ya gano ya bautata wa Allah, to sai sauri ya tuba. Shi sa Allah ya ba waɗancan a cikin suratu Ali Imran ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kage yana cikin sura shine walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su ne waɗanda idan sun aikata alfasha ko sun zalunci kansu, Me za su dhakarullaha, sai su tuna Allah. Fastaghfiru li dhunubihim, daga nan sai su nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dama ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Wa lam yusirru, ba sa dogewa su ci gaba ala ma fa'alu, abin da suka akan abin da suka aikata alhali suna sani. To shine sun mai tubuna min qarib. Wannan wanda ya saba ma Allah kuma ya tuba, da ya tuna Allah ya tuba, to wannan Allah zai karɓi tubansa. Sai kuma Allah ya ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at, babu tuba ga waɗanda suka aikata mummunan aiki, ma'ana Allah ba zai karɓi tubansu ba. Da suka aikata mummunan aikin ba su tuba ba, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai da mutuwa ta zo ta riske ɗaya daga cikin su, ta riske su, ma'ana alamun mutuwa suka zo musu, da suka tabbatar mutuwa za su yi kuma, kala sai ga mutum ya ce inni tubtu al'ana, tunda lahira zan tafi to yanzu na tuba. To wannan ba za a karɓi subansa ba. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka duk wanda ya mutu ma yana matsayin kafiri, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Ulaika a'tadna lahum azaban alima, waɗannan su ne muka tattala musu azaba mai yawa, azaba mai raɗaɗi. Wannan.